Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya gabatar da ƙwarya-ƙwaryar kasafin kuɗi karo na biyu. Ƙungiyar kare haƙƙin 'yan jaridu ta CPJ ta ce an kashe 'yan jarida 53 a yaƙin Gaza. NNPP ta ce tana maraba da kafa jam'iyyar haɗaka kamar yadda Atiku ya nema. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce yana fatan ƙulla yarjejeniya da Hamas nan gaba kaɗan.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Assalamu alaikum jama'a, Nura Muhammad ne ke sake farin cikin kasancewa da ku a cikin cikakkun labarun barka da hantsi na Fara'a TV na wannan rana. To sai ku gyara zama domin kallo tare da sauraron cikakkun labarun. Gwamnan jihar Kano da ke arewacin Najeriya ya sake gabatar da wani ƙwarya-ƙwaryar kasafin kuɗi a ranar Talata na Naira biliyan 24 a gaban Majalisar Dokokin Jihar don neman amincewarta. Abba Kabiru Yusuf ya gabatar da roƙon ne a cikin wata wasiƙa da shugaban Majalisar Dokokin Jihar Ismail Falgore ya karanta a zaman majalisar na jiya Talata. Ismail Falgore ya ce gwamnan ya nemi amincewar majalisar ne kamar yadda sashe na 122 ƙaramin sashe na A cikin baka da B cikin baka na tsarin mulkin 1999 ya tanada. Ya ce ƙudurin ƙwarya-ƙwaryar kasafin kuɗin na shekara ta 2023 a karo na biyu ya zama dole saboda wasu dalilai, daga ciki har da kuɗaɗen da jihar ke sa ran samu daga kwamitin rabon kuɗaɗe na asusun tarayya na haraji na VAT da asusun kula da zaizayar ƙasa na harajin EMTL da kuɗaɗen rance na ayyukan samar da lantarki mai zaman kansa daga Babban Bankin Najeriya da kuma ƙarin kuɗin shiga na cikin gida. Gwamnan ya ce bisa la'akari da waɗannan buƙatu da kuma muradun aiwatar da wasu muhimman ayyukan raya ƙasa na gaggawa a cikin jihar, an gabatar da ƙudurin kasafin kuɗin a kan ɓangarorin da suka haɗar da biyan gratuity na Naira biliyan 4, akwai kuma kashe Naira biliyan 20 a kan manyan ayyuka. A cewarsa, da ƙarin ƙwarya-ƙwaryar kasafin kuɗin ne na Naira biliyan 58 da kuma na Naira biliyan 24, kasafin kuɗin jihar na shekara ta 2023 a yanzu ya kai Naira biliyan 350. Ƙungiyar da ke kare haƙƙin 'yan jaridu ta duniya da ake kira da CPJ ta ce 'yan jarida 53 aka kashe a yaƙin da yanzu haka ake ci gaba da gwabzawa tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hamas. Ƙungiyar, wadda ke da cibiya a birnin New York na Amurka, ta ce daga cikin 'yan jaridun da aka hallaka 46 Falasɗinawa ne, huɗu kuma 'yan ƙasar Isra'ila, yayin da uku daga cikinsu sun fito ne daga ƙasar Lebanon. Sanarwar da ƙungiyar ta fitar ta ce jiya Talata an kashe wasu 'yan jaridu guda biyu daga wata tashar da ke alaƙa da manufofin Iran da ake kira da Al Mayadeen a harin da Isra'ila ta kai kudancin Lebanon. CPJ ta kuma ce an jikkata wasu ƙarin 'yan jaridu 11 yayin da wasu uku suka ɓata tun bayan ɓarkewar yaƙin, sannan kuma an kama wasu 18 an tsare su a gidajen yari. Ƙungiyar ta ce 'yan jaridun da ke aiki a Gaza na fuskantar mummunan haɗari wajen ɗauko labarin abin da ke faruwa a yaƙin tun bayan ƙaddamar da hare-hare ta ƙasa da sojojin Isra'ila suka yi. Bayan ƙazamin hare-hare ta sama da ke ci gaba da gudana, abin da ya kai ga katse harkokin sadarwa da kuma wutar lantarki. Yaƙi ya ɓarke a Gaza tun bayan harin da mayaƙan Isra'ila suka kai a ranar 7 ga watan Oktoba, wanda ya kai ga hallaka mutane 1,200, akasarinsu fararen hula.
Jam'iyyar adawa ta NNPP a Najeriya ta nuna aniyarta na shiga jam'iyyar haɗaka da sauran jam'iyyun adawa kamar yadda Atiku Abubakar ya nema a makon da ya gabata. Ɗan takarar jam'iyyar PDP a zaɓen shugaban ƙasa na shekara ta 2023, Atiku Abubakar ya zargi APC da yunƙurin mayar da Najeriya bisa tsarin jam'iyya ɗaya, sannan ya yi kira ga jam'iyyun adawa da su dunƙule don yin waje da jam'iyya mai mulki. Shugaban riƙo na jam'iyyar NNPP ta ƙasa Abba Kawu Ali ya faɗa a jiya Talata yayin wani taron manema labarai cewa kiran na Atiku abin yabawa ne. NNPP na kallon wannan kira na Atiku a matsayin wani kishin ƙasa kuma abin maraba, inji shi. Sai dai ya ce suna son a yi wa shirin kwaskwarima. Sai dai kuma NNPP na son a sauya wa shirin fasali, inda ta bayyana cewa tana ganin ya kamata ya ƙunshi kowa da kowa kuma a faɗaɗa shi. Irin wannan haɗakar jam'iyyu suka yi a shekara ta 2015 wadda ta ba su damar kayar da jam'iyya mai mulki PDP a lokacin. Saboda haka suna ganin kiran da tsohon mataimakin shugaban ƙasar Atiku Abubakar ya yi abin yabawa ne. Firaministan Isra'ila ya ce yana samun ci gaba a yunƙurin ƙulla yarjejeniya da za ta kai ga sakin mutanen da mayaƙan Hamas ke garkuwa da su a zirin Gaza. Netanyahu ya ce yana fatan samun labari mai daɗi. Kafofin yaɗa labarai na Amurka da Qatar da sauran kafofin dillancin labarai sun ruwaito cewa ana dab da ƙulla yarjejeniyar, wadda ƙasar Qatar ke jagoranta, tsakanin Hamas da Isra'ila. A shekaran jiya Litinin ne dai shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya ce ya yi imani da hakan, bayan wani ɗan jarida ya tambaye shi game da yarjejeniyar da ake cewa an kusa ƙullawa. To duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin labarun na hantsi na Laraba ta bawa ranar samu. A madadin dukkanin waɗanda suka tallafa har labaran suka zo gare ku, musamman wanda ya tace labaran tsaf, Ashiru Lawal na goma ruwan ɓaure, tare da taimakawar ma'aikatan Fara'a TV, mai Nura Muhammad ke cewa mu wani lafiya.